Safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Juma'a 6 ga watan 10, hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 21 ga watan 3 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin cewa akalla jihohi 15 a faɗin ƙasar za su fuskanci ruwan sama mai matsakaici da matsakaici a cikin kwanaki 3 masu zuwa. Hukumar kula da yanayi ta kuma ce jihohi 18 za su fuskanci iska mai ƙarfi tsakanin yau da gobe. Hasashen yanayin yana ƙunshe ne a cikin sabon bugu na NIMET na sanarwa hasashen yanayi mai tasiri da aka fitar ranar Alhamis. Mataimakin gwamnan jihar Ondo, Lucky Aiyedatiwa, ya buƙaci babban alƙalin kotun ya yi watsi da umarnin kafa kwamitin bincike da majalisar ta kafa. Da yake rubuta ta bakin lauyansa Mr. Ebun Olu Adegunwa, ya ce zai zama cin fuska ga kotu a ci gaba da aiwatar da shirin tsige shi a lokacin da ɓangarorin suka shigar da ƙara a babbar kotun tarayya Abuja da kuma babbar kotun jihar Akure. Da yawa daga cikin gidajen man fetur a halin yanzu babu kowa a cikinsa saboda rashin kayayyakin da ake samu sakamakon rashin canjin kuɗaɗen waje, saboda farashin saukan motoci da ake kira Premium Motor Spirit, wanda aka fi sani da man fetur, ya karu zuwa naira 720 lita, in ji 'yan kasuwa a ranar Alhamis. An kuma tattaro cewa kuɗin saukar PMS zuwa Najeriya ya karu zuwa naira 720 lita daga 651 lita a watan Agustan bana. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, a ranar Alhamis ya ce bai ci amanar shugaban ƙasa Bola Tinubu ba kan zargin takardar shaidar bogi da ya yi masa a kotu. A maimakon haka, ya ce tsohon gwamnan jihar Legas ya yi watsi da shi da kuma jam'iyyar Action Congress of Nigeria, kuma ya goyi bayan Umaru Yar'adua na PDP a zaɓen shugaban ƙasa na 2007. Kar ku manta, kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, Peter Obi, ya dage a jiya yana ci gaba da shari'arsa a kotun koli domin ya samu adalci ba tare da Atiku Abubakar ba. Tsohon gwamnan jihar Anambra, a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyya na ƙasa Obiora Epo ya fitar, ya ce ya kasance a kotun koli domin ya dawo da aikinsa. Kotun kolin ƙasar ta sanya ranar 15 ga watan Disamba domin yanke hukunci kan kararrakin da gwamnatin tarayya ta shigar kan shugaban haramtacciyar ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu. A jiya ne kwamitin mutane biyar na kotun kolin ƙarshen jagorancin mai shari'a Kudirat Kekere Ekun ta zaɓi ranar bayan lauyan gwamnatin tarayya Tijjani Gazali SAN da lauyan Kanu Chief Meke Ozekhome SAN suka yi nasu na ƙarshe. Jam'iyyar APC mai mulki ta buƙaci tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ya amince da rashin sa'a a zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Atiku, wanda ya tsaya takara jam'iyyar PDP, ya zo na biyu a zaɓen, ya ƙalubalanci nasarar da shugaban ya samu a kotu, amma ya sha kaye yayin da kotun shugaban ƙasa ta yi watsi da buƙatarsa. Naira ta Najeriya ta yi rauni da kashi 40 cikin kaso 100 tun daga tsakiyar watan Yuni 2023, wanda hakan ya sa ta kasance cikin mafi muni a kasuwannin ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara, in ji Bankin Duniya. Bankin Duniya ya bayyana hakan ne a cikin rahotonsa mai taken Africa's Pulse, ana nazari kan batutuwan da suka shafi makomar tattalin arzikin Afirka, Oktoba 2023, mujalladi na 28. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake tsugunar da sama da mutane miliyan 1.5 da 'yan Binuwai suka raba da gidajensu. Majalisar ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta fanshi naira miliyan 10 da ta yi wa al'ummar Benue na sake gina al'ummomin da aka lalata. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com.
Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.